بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam zai tashi mana inda ya ce shubuhatun, ga wata shubuha dai daga cikin shubuhar da ake bazawa ga ɗaukan ilimi wurin waɗanda suke Ahlus sunna kaɗai. Cewa ai almuslimuna jami'an ma'murun bi tablighi ad-da'wati lin-nasi liqawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ballighu anni walau aya. Ai kowane musulmi an umarce shi da ya isar da saƙo, da ɗan bid'a da Ahlus sunna ɗin da ɗan son zuciya. Don haka in zai isar da saƙo, me zai sa ba za mu je mu ji shi ba? Tunda annabinmu ne ya ce ballighu anni walau aya. Ku isar da saƙona ko da ɗan yanki ɗaya ne, ko aya ɗaya ku isar. To shi ɗan bid'a zai isar da saƙon annabi, me zai sa ba za mu saurare shi ba? Ɗan son zuciya zai isar da saƙon annabi, me zai sa ba za mu saurare shi ba? Shubuha ce da suke yawo da ita. Wa ma'ana hadhihi shubahati anna rasula sallallahu alaihi wa alihi wa sallama amara jami'a al-ummati an yaqumu bi tablighi an-nas ad-din, tablighi an-nas ad-din walau bi qira'ati aya alaihim. Ai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya umarci dukkan al'umma su miƙe tsaye wurin isar da wannan saƙo ga mutane, su isar da addinin nan ga mutane, ko da ku karanta musu aya ce kawai. To ɗan bid'a zai karanta maka aya ko zai nuna maka wani abu ko nasiha, me zai sa ba za ka saurare shi ba? Ma'anar shubha kenan. Wa hadhihi ash-shubhatu kalimatu haqqin urida biha batilun wa dhalika lima yali. Malam ya ce wannan kalma da kuka ji, wannan shubha da kuka ji, kalma ce ta gaskiya, cewa ku isar da saƙo ko da kuwa da kalma aya ɗaya ne, amma ana nufin wani mummunan manufa da ita. Kamar dai maganar Sayyidina Aliyu da ake faɗi da ya mayar ma da khawarijawa martani da suke cewa inil hukmu illa lillah, ba wani hukunci sai ga Allah. Kai ka je ka wakilta wakilai waninka, ko Muawiya shi ma ya wakilta wakilai, sun je sun zauna sun yi taro sun ce wai ga abin da suka tsayo a kai. Wannan hukuncin mutane ne, ba za mu bi ba. Inil hukmu illa lillah. Sayyidina Ali ya ce kalimatu haqq rida biha batil, kalma ce ta gaskiya, inil hukmu illa lillah, amma ana nufin banna kuma da ita. Don haka zai yi kaga mutum ya kafe ya ce shi kaza, amma kuma banna yake nufi, kuma ya riƙa kawo maka aya ko hadisi. Ala ayyi halin, gwargwadon ciwon zuciyar shi ne. Nan abin da ake maganan kenan. Al'awwal, na farko daga cikin hanyar mayar da wannan shubha ta su ce a dan bid'a kowa ma ai an umarce mu da isar da sako ko da kalma ne, don haka a bar kowa yi, in yayi sai a ji a ji, ko da dan bid'a ne ko da ya ne. Hanyar tunkuɗa wannan shubha ta farko shine ya ce farqun baina tablighil haqq min ayatin aw hadithin aw ilmin sami'ahu min ahli al-ilmi wa baina at-takallum fi dinillahi bila ilm. Yana da kyau kenan mu san bambanci tsakanin wai isar da gaskiya da ka ji daga aya ko hadisi ko wani ilimi daga malamai, da kuma tsakanin magana a cikin addini ba tare da ilimi ba. Domin shi ɗan bid'a yana magana cikin addini ne ba tare da ilimi ba. Za su samu wasu ƙa'idoji su zamar da su ilimi, alhalin ba su da babi. Su zamar da abu ilimi alhalin ba ilimi ba ne.
Ilimi shine abin da Allah ya zo mana da shi ta hanyar annabin shi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya bayyana. Mu ɗauki misalin maulidi. Duk wanda zai ce maka kai maulidi, magana yake yi cikin addinin Allah ba da ilimi ba, domin shi ya san baya ciki, amma yana so ya mai wuri da ƙarfi. Don haka ba za a saki mutane su je su saurare su ba, saboda suna magana ne ba a wurin shi ba. Za su ɗauko nususi ne su riƙa sa su ba a wurinsu ba, domin su halakar, domin su samu mabiya ko magoya baya, ko a shiga cikin hanyarsu na shehiwa ne. To haka nan siffan waɗanda suke ‘yan bid'a. Don haka ka kula, wannan ana magana ne akan suna magana fillahi ne ba da ilimi ba. Can kuma isar da saƙo ne yadda yake sai ka gaya wa mutane. Don haka na farko kenan a san wannan bambanci ɗin. Kama huwa halu kathirin min al-juhal wa ahli al-ahwa'i wad-dalal, kamar da ya zamo dai yau halin da aka samu kai kenan na ciki, wato da yawa daga cikin jahilai da 'yan son zuciya da batattu haka suke. Qala Shaykh Salih al-Fawzan: hunaka umurun zahiratun bi imkani lami an yad'u ilaiha. Akwai waɗansu al'amura da zai yi ba'a mai iya wa'azi a kai, akwai abubuwan da aka ba kowa dama ya yi wa'azi a kai, akwai kuma waɗanda ba a ba kowa dama ya yi wa'azi a kai ba. Akwai babukan da za ka iya shiga a matsayinka na ami, akwai kuma babukan da ba za ka iya shiga ba. Shi ne abin da Fauzan yake faɗi, in dai kai ba ka cikin jerin ɗaliban ilimi balle malamai. Ya ce, mithlu iqamatus sala, kamar misali hukuncin tsayar da sallah, wan nahyi an tarkiha ma'al jama'a, da hana mutane barin sallan jam'i. Wannan ko ba ame zai iya wa'azi, ka je masallaci, je kai sallah da mutane mana, me zai sa kai kai kadai? Wal qiyamu ala ahli baiti, da tsayuwa a wurin tarbiyyar mutanen gida, wa amri al auladi bis sala, da umurtan yara da yin sallah. Fa hadhihi al umur zahiratun ya'rifuha al'ami wa ya'rifuha al-muta'allim. Wannan abubuwa ne na zahiri a musulunci, wato ba'ame ya sani, mai sanya rigan malamai ma ya sani. Lakin al'umur allati tahtaju ila fiqhin wa tahtaju ila ilmi umur al-halal wal haram, sai dai al'amura da suka shafi fahimta, ya zamo sai an fahimci abin da ƙa'idoji da suke taimaka maka na fahimtar nassoshi, sai ka san waɗannan, da kuma al'amuran da suka shafi wannan halal ne ko wannan haram ne. Sannan wa umurut tauhidi wa shirk, al'amuran da suka shafi tauhidi da al'amuran da suka shafi shirka. Hazihi la budda fiha min al-ilm, irin waɗannan ba ame ba zai magana a cikin su ba, dole sai da ilimi. Ilimi kuma nassi ake nufi, Allah ya ce, annabi ya ce. Wannan magana ce da aka ciro daga al'ajubatul mufida. Wannan babbanci kenan tsakanin wa'azin ba'ame da kuma wa'azin wanda yake ɗalibin ilimi ko malami. Akwai abubuwan da dole sai da dalili, akwai abubuwan da suke kuma a saki duk musulmi ya san su. In wani ya ce maka ku kula da tarbiyyar 'ya'yanka kamar yadda sunna ta ce, to ko da wani irin mutum ne yana da dama ya faɗi wannan, kuma daidai ne. Amma ya zo ya ce maka zai maka al'amarin tauhidi da shirka, to wannan ba daidai ba ne wannan. Bi ma'ana nan malam yana rabe mana, ai akwai wanda suke magana cikin addini bila ilm, akwai kuma wanda suke magana cikin addini da dalili. Don haka wannan shubha tasu ba za ta karɓu ba, dan yan bid'a suna magana ne cikin addini bila ilm. Asani, hanyar tunkuɗa shubharsu ta biyu, annal ibrata fi da'awati an yad'u ila Allah ala basiratin. Abinda ake lura ko la'akari da shi a da'awa shine wanda yake kiran mutane zuwa ga basira, zuwa ga Allah da basira, ya san me yake kiran mutane. Qala Shaykh bin Usaymin: la budda an yakuna 'inda al-insani basiratun bima yad'u ilayhi. Ba makawa sai mutum ya zama yana da basira akan me yake kira akai. Walaysa bi lazimi an yakuna baharan fil ilmi.
Kan wannan matsalar da kake kira ya zamo kana da basira, ka san menene, amma ba lazumi ba ne sai ka zamo baharwa ilimi, sai ka zamo komai da komai ka sani. Yace nafridu annahu sara indahu ilmun fi mas'alati salati faja'ala yad'u الناس إلى إتقان الصلاة وإحسانها وأدائها على حسب ما جاء في السنة. Ce wajibi ne ya zamo shi dai wanda yake da ilimi akan mas'alar sallah, to ya riƙa kiran mutane ko ya kira mutane zuwa ga sallah da kyautata ta da tsare ta yadda ya kamata da yinta gwargwadon yadda sunna ta ce. Saboda ya san wannan hukuncin sallah, to ya kira mutane akan sunna din. La ba'asa an yad'u ila Allah ta'ala bi hadha al-ilm, ba laifi in yi kira mutane da wannan abin da ya sani din. Cikin wasaya wa tawjihat ne na tullabul ilmi aka nakalto wannan ma. Wato abin da ka sani ka kira mutane a kai. Su ‘yan bid'a suna kira mutane a abin da ba su sani ba, saboda ba su san al'amuran sunna ba da bid'a. Su suna kawo ƙa'idojin da babu, cewa dukkan abin da kai ma manzon Allah na yabo baka biya ba, ana bin ka bashi. Wannan ƙa'ida tana sa su su ta ɗaukar siffofin Allah suna jingina ma annabi wurin yabo. Wannan a ganin su duk da sun ɗauki siffan Allah sun ba annabi ma dai ba su ba biya shi ba. To me kuma za a yi? Kaga kullum nazari suke su wuce iyaka don su samu su biya shi. To waɗannan ƙa'idoji da ake ba su yana sa ya zamo dukkan magana suke yi ba ilimi ba a fagen sunna. Asalisu, hanyar tunkuɗe shi ba su ta uku, la mani'a an yuballigha al-muslimu ma ta'allamahu wa ya'lamuhu min alkhairi. Babu laifi wato mutum musulmi ya isar da saƙon shi gwargwadon abin da ya sani, ya koye shi kuma ya sani na alheri. Lakin la ya'ni hadha an yaj'ala nafsahu muftiyan wa aliman yufidu an-nasa illa in kana ahlan bizalik lizalik. Amma wai dan an ba shi dama ko an ba mai wa'azi ko mutum dama ya isar da abin da ya sani, ba shi ne dalili na cewa zai zama da kanshi mufti babba ba, yana yin fatawa ga mutane, muftiyan wa aliman, mai fatawa kuma malami, yufidun nas, illa in kana ahlan lizalika, sai in ya zamo ahalin ba da fatawan ne. Qala Shaykh bin Uthaymin, al-insanu ma'murun an yuballigha ma alimahu min shari'ati Allah. Shi mutum an umarce shi ya isar da abin da ya sani na shari'ar Allah. Kowa cikin mu nan an umarce shi ya isar da abin da ya sani na shari'ar Allah, walau kana qalilan, ko da kankani ne, zai zamo kana dai da inda zaka gaya wa mutane, ko a gidanka ne, ko masallacin waninku ne, ko a wurin sana'anka ne, amma kar ya zamo kai kayi shiru. Ana son kowa ya ɗauki saƙon ya kuma iya ba da shi, komai ƙanƙantan shi. Walakin yajibu an yahdhara min an yaj'ala nafsahu muftiyan kabiran, sai dai wajibi ne taka tsantsan kar ya zama da kanshi mai ba da fatawa babba. Shi ba mai ba da fatawa ba ne, abin da ya sani ɗaya ne ya faɗa, in bai sani bai ce Allahu alamu sauran, amma wanda ya sani ya isar. Li'anna ba'd an-nas idza takallama bi mau'izatin thumma qama al-hadirun yas'alunahu sara yufti bima huwa sawab ma huwa khata. Dan waɗansu daga cikin mutane idan suka ɗan yi wa'azi, sai mutanen da suke wurinsu suka saurari wa'azin sai su riƙa wurgo tambayoyi kan gado, kan zakka, kan hajji, abubuwan da shi bai sani ba, ƙila ya san sallah ne. To shi kuma sai ya ci gaba da ba su fatawa Cikin abubuwan duk da suka tambaya. Wannan kaza da.